Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 18 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaranmu na hantsi. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa gwamnan jihar Filato ya yi tsokaci kuma da kakkausar magana kan yadda taɓarɓarewar tsaro ya addabi jihar. Jagora kuma mai magana da yawun bakin Atiku Abubakar a shekara ta 2029 yana shirin kai jam'iyyar PDP a kotu, inda ya bayyana cewa zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kan jam'iyyar PDP. Shugaban APC na ƙasa ya ce babbar matsala kuma hukumar INEC take yi wajen cewa ba ta gudanar da zaɓe da jami'an tsaro na haƙiƙa. Saura ƙiris tarihi ya maimaita kanshi. Wasu mutane sun dage sai sun maida zamanin da yanzu. Haka zalika, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce akwai abubuwan da yake shirin yi wa 'yan Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaryata raɗe-raɗin ɗauko Bello Turji a matsayin aikin 'yan sanda. Kanun labaran kenan, sai kuma ga cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku Ismail M. Jafar, wanda zan karanto muku su kamar haka. Gwamnan jihar Filato ya yi magana kan rashin tsaro a faɗin jihar. Gwamnan ya yi nuni ne da cewa akwai ɓata gari a cikin jami'an tsaro. Ya yi zargin cewa wasu jami'an tsaron sun koma wakilan 'yan bindiga, inda ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai. Gwamnan jihar Filaton ya bayyana haka ne yadda ya faɗa, inda ya ce a kodayaushe akan kawo harin, jami'an tsaro ba sa kawo ɗauki, sai da al'umma dama na tofa albarkacin bakin su, ganin yadda kwanakin baya aka kashe masu tafiya maulidi da kuma aka kashe babban soja, inda aka ce gwamnatin jihar Filaton ba ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba, sai da yanzu aka kai hari inda ake musu zafi, yayin da ake zargin gwamnan jihar Filato ɗin da mai da idanuwa ko kuma son kai, inda ake bayyana hakan da cewa idan wani ɓari aka taɓa baya yin magana. Jagora kuma mai magana da yawun bakin Atiku Abubakar a shekara ta 2029 yana shirin kai PDP kotu. Segun Showunmi ya zargi jam'iyyar su ta PDP da saɓawa doka saboda rashin yin taron NEC, inda aka ci gaba da tafiya idan aka ci gaba da tafiya a haka, ya bayyana cewa zai kai jam'iyyar PDP kotu. Ya kuma ƙara da cewa ya kamata jam'iyyar PDP ta san halin da ƙasa take ciki, nan ne wannan lokaci ne ya kamata ta shawo kan al'umma ganin cewa an haɗa kan mutane domin an gudanar da al'amura yadda za su tafi daidai domin su ƙwace zaɓe a hannun jam'iyyar APC a shekara ta 2027. Ya kuma ƙara da cewa jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai adalci, ganin yadda lokacin mulkin PDP ƙasar Najeriya ke walwala da kuma samun ci gaba mai ɗaurewa. Shugaban APC ya ce babbar matsalar hukumar INEC a wajen gudanar da zaɓe ita ce rashin tsaro. Kowa zai iya faɗin hakan laifin INEC ne da ake samun matsala. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shirin 'yan siyasa ne, jam'iyyar APC za ta dage domin ganin cewa an kawo sauyi da kuma ci gaba a wannan fanni, inda ya ƙara da cewa idan aka ci gaba da haka siyasa zai gagari talaka, inda ya ce nan gaba ba za a bar al'umma ma su je su kaɗa ƙuri'a wurin zaɓe ba, ganin yadda kodayaushe akan iya tada husuma da kuma tashin hankali a rumfunan zaɓe a faɗin Najeriya yayin zaɓe. Umar Ganduje ya ƙara da cewa INEC ya kamata ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, sai da jama'a da dama na alaƙanta hakan da laifin gwamnatin tarayya, inda suka bayyana hakan a sashen sharhi, suka ce ya kamata gwamnatin tarayya ne ta ringa ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki ganin cewa duk lokacin zaɓe ba a kai wani hari ba ko kuma an tada husuma ba a inda al'umma suke nan. Saura ƙiris tarihi ya maimaita kanshi, wasu mutane sun dage sai sun maida mu zamanin da. Ina zargin an shirya maƙarƙashiya tun farko kafin zaɓen domin tabbatar da cewa ba a yi zaɓen ba, ko kuwa ko da mutane sun kaɗa ƙuri'a sai a ruguza kamar yadda ta faru a mulkin Babangida, inda Tinubu ya ƙara da cewa to dukkan wanda suke shirin su maida Najeriya zamanin da tamkar sun yi ƙarya ne, inda ya ce Najeriya na ci gaba ko da yaushe, sannan muna samun masu zuba hannun jari ta kowane fanni. Haka zalika Ƙasar ta ƙara samun bunƙasar tattalin arziki. Tinubu ya ƙara da cewa 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, a cikin ƙanƙanin lokaci za a fitar da al'umma da dama cikin wannan matsanancin hali da suke ciki. Ya kuma ƙara da cewa Najeriya ƙasa ce mai arziki, wasu ne kawai ke wawure kuɗin ƙasar, inda ya ce shi ba zai lamunci haka ba. Da haka ya ƙulla yarjejeniya da jam'iyyar da ƙungiyar AAM da EFCC ganin cewa an shawo dukkan kan wani al'amari na ɓata gari masu cin kuɗin al'umma, da kuma ICPC ganin cewa an binciko dukkan wani badakala da ake yi na sace kuɗaɗen al'umma a bayyane ko kuma a ɓoye, an hukunta duk wanda aka kama da laifi na satan kuɗaɗen al'umma a gabar kotu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ƙaryata raɗe-raɗin ɗaukar Bello Turji a matsayin aiki a ƙungiyar hukumar 'yan sanda ɗin. Ta ce tsohon kasurgumin ɗan ta'addan da ke yawo sanye da kayan 'yan sanda ɓata gari ne kawai suke yaɗa wannan hotuna, inda ya bayyana hakan da cewa al'umma da dama na ganin cewa an ɗauki Bello Turji aiki ne. Ya ƙaryata hakan, ya ce ya za a yi hukumar 'yan sanda ta ɗauki Bello Turji aikin 'yan sanda? Ya ce haka ma ba zai taɓa yiwuwa ba, ko kuma kun taɓa ji an yi haka a faɗin Najeriya. 'Yan uwan wata matashiya mai suna Halima sun shiga damuwa sakamakon rashin sanin inda take. Halima dai wacce ɗaliba ce a jami'ar Abuja ta fita makaranta, amma tun daga nan ba a sake ganin ta ba, ba a sake jin ɗuriyar ta ba yanzu. Bayan an kira wayarta wani ya ɗauka ya ce ta mutu. Tun daga nan ana ta kira ba a ji sakamakon ba, sai dai iyayen yarinyar sun ga zulumi ganin yadda yarinyar ta shafa kwanaki bata dawo gida ba. Sannan bayan an kira wayarta wani bawan Allah ya ɗauka ya ce musu ta mutu, daga nan kuma ya kashe wayar. An yi ta kira waya ya ƙi shiga, inda aka bayyana hakan jami'an tsaro yanzu sun bazama wajen ganin cewa sun gudanar da bincike domin tabbatar da halin da take ciki. Yayin da farashin magani ke son fin ƙarfin talaka, Tinubu ya ɗauki mataki. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da wasu manyan ƙudurori guda uku a jiya Laraba. Matakan za su taimaka wurin kawo sauyi a ɓangaren lafiya da ya yi muhimmanci, inda al'umma dama ke ƙara da cewa Tinubu ya mai da hankali wajen lafiya, ya ɗauki abin da muhimmanci ganin yadda al'ummar Najeriya ke cikin wani hali, inda aka bayyana hakan da cewa ba a kawo musu ingantattun magani, akan kawo magani ne kawai kowane iri a tafkawa al'umma a ba su sha, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ganin cewa haka bai ƙara faruwa a faɗin Najeriya ba, domin haka shine ya kamata gwamnati ta kasance in mai adalci ce. Ya ce suna nan suna iyakan ƙoƙarinsu ganin cewa an shawo dukkan wani kan wani al'amari da ke faruwa a faɗin Najeriya. Ana shirin yin zaɓe a jihar Edo. Shugaban APC na jihar ya yi murabus. Kanal David Amos mai ritaya ya ce ya yi murabus ɗin ne a don wasu dalilai na kansa. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓe a jihar Edon, sai dai mutane sun bayyana hakan da cewa akwai wata maƙarƙashiya da aka shirya, inda aka bayyana hakan da cewa mutanen jihar Edo ba sa ƙaunar jam'iyyar APC ta ga ta yi mulkin su, inda aka bayyana hakan da cewa APC ɗin na so ta yi ƙarfa-ƙarfa wajen ganin cewa ta ƙwace mulki ko kuma da halin hoɓɓasa a jihar Edon. Sai dai sun fito sun ƙaryata hakan, inda suke cewa ba su da niyyar ƙwace mulki da ƙarfin tuwo, kawai al'umma ne ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda su ba su fito haka sun fassara a mutane ba. Farfesa Isa Ali Pantami ya nuna damuwa kan yadda rashin tsaro ya taɓarɓare. Pantami dai ya ce ya fi kowa jin baƙin ciki saboda ƙin amfani da tsarin NIN da ya kawo lokacin da yake minista. Tsohon ministan ya ce tabbas NIN na aiki wurin gano masu laifi, amma jami'an tsaro ba sa aiki da shi, inda ya ƙara da cewa a kodayaushe wannan abin yana ɓata masa rai, sannan kuma yana jin zafi a cikin ransa. Ya ce abubuwa da dama ya kawo tsarin yadda za a iya gano 'yan ta'adda, amma aka ƙi yin amfani da shi. 'Yan bindiga sun kai ƙazamin hari a sansanin soji da ke wani ƙauyen jihar Katsina. Yawan 'yan bindigar dai ya ninka na sojin, kuma suna ɗauke da muggan makamai. Daga nan kuma suka zarce cikin ƙauyen da ke kusa da sansanin suka fasa gidaje da shaguna, inda suka ɗebi kayan abinci na al'umma tare da jikkata wasu mutanen, inda aka bayyana hakan da cewa akwai sakaki a cikin tsaron Najeriya.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa mace a matsayin babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi ta tarayya. Matar dai ta fara karɓar muƙami ne a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, inda aka bayyana hakan da cewa mun daɗe muna muku fatan alkhairi da kuma takaitaccen bayanan yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bata muƙami, inda aka bayyana hakan da cewa wata nasara ne da ake samu a cikin gwamnatin tarayyar Najeriya. Wasu 'yan gidan Sardauna sun tsira da ƙyar ne daga hannun Manjo Chukwuma Kaduna. Ƙaddara ce ta hana sojojin tawaye kashe Sir Kashim Ibrahim a ranar da aka hallaka Firaministan Arewa, mahaifin wani jigo a jam'iyyar APC. Yau shi ma yana cikin waɗanda suka tsira daga wannan mummunan hari a shekara ta 1966. Sai dai hakan na alaƙanta hakan ne da yanayin ci gaba da aka samu a faɗin siyasar Najeriya.